أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة.
وقتل داود.
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Walamma barazu li Jaluta, walamma barazu, yayin da suka yi mubaraza suka fito, fito na fito kenan. Nan ga Talut da mutanensa sun fito, can gurin ga Jalut da rundunarsa sun fito. Shine barazu li Jalut wa junudihi, suka bayyana a gaban Jalut da rundunarsa, wato da suka bayyana a gaban juna, qalu, sai su mummune suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabran, ka malalo mana haƙuri na musamman daga gare ka, ka mamaye zukatanmu da haƙuri da juriya, wa sabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da dugadiganmu ta yadda kada mu gudu, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Allah ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka rinjaye su, suka ci nasara akan su da izinin Ubangiji. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawud ya kashe Jaluta. Tun lokacin da aka faro kisar ba a yi maganar Dawud ba sai yanzu. Kaga wato ana fahimtar mazaje ne bayan an fita filin daga. Kafin a fita galibi dai akan gane masu magana, amma bayan an fita ne sai tun farkon kisa zuwa yanzu ba a yi maganar Jalut ba sai yanzu, ba a yi maganar kai Dawud ba sai yanzu. Wa qatala Dawud Jalut, sai annabi Dawud wanda yana cikin rundunar Talut ya kashe Jaluta. To bayan ya kashe shi me ya faru? Wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata, sai Allah ya bashi mulki ko ya bashi hikima, shine annabta. Wa 'allamahu mimma yasha, ya sanar da shi irin abin da ya so na wahayi da ya masa. Wato ya sanar da shi al'amura da dama, ya sanar da shi wahayi, ya sanar da shi yadda zai waɗansu al'amura. Wa 'allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum ko lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Duk wannan cikin abin da Allah ya sanar da shi, ya sanar da shi yadda zai riƙa sulken yaki, ya sanar da shi yadda zai riƙa kera kayan yaki, ya sanar da shi yadda ake sarrafa ƙarfe. Alanna lahu alhadid, amma yadda ƙarfe a wajensa kamar yadda auduga take a hannunka, ka yi abin da kake so da ita, haka yake kera abin da yake so da ƙarfe. Ma'ana dukkan wata kere-kere an riga an wuce tun lokacin Annabi Dawud alaihi salam. To shine wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Allah ce walaula daf'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah ke kare waɗansu mutane ba daga sharrin waɗansu mutane din, la fasadatil ardu, da barna ta faru a ban kasa. Ma'ana akwai mutanen da Allah ke sa su su zanto masu adalci, sai su hana azzalimi yin zalunci. Ba dan su masu adalcin da suke hana azzalimi yin zalunci ba, to da sai zalunci ya mamaye duniya, sai fasadi duk ya haɗe duniya. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta'ala yana baiwa waɗansu kariya da waɗansu, sai ya kare marasa ƙarfi da masu ƙarfi, masu ƙarfin su tare musu, sai ya kare marasa mulki da masu mulki, masu mulki su hana a zalunci wanda yake mara ƙarfi. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin alal alamin. Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne alal alamin akan halittunsa gaba ɗaya. Tilka ayatullahi, abin da aka karanto muku na baya tun daga alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa zuwa nan, ayatullahi ayoyin Ubangiji ne. Ko kuma abin da aka karanto tun daga alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al mauti har zuwa nan, ayatullahi ayoyi ne na Allah. Natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ka da gaske, tare da gaskiya. Wa innaka, kuma lalle kai wannan annabi, wato laminal mursalin, kana cikin manzanni.
Wannan Dawud da aka magana shine Annabi Dawud alaihi salam. Wato sai ya nuna waɗancan mutane da ake magana wato sun haɗa zamani da Annabi Dawud. Amma akwai wata magana ta malamai da suke cewa sun zo bayan Annabi Dawud, wanda na gabatar da ita a farkon magana in za ku tuno. Na ƙyale ta dan mu zo nan gurin, amma a nan gurin an nuna sun yi zamani da Annabi Dawud alaihi salam. Kuma wannan ke nuna mana a ce Annabi Dawud ya zo ne a tarihance bayan shuɗewar Annabi Musa. Har Ibn Kasir ke cewa ma tsakanin su zai kai shekara 1000 tsakanin shuɗewar Annabi Musa zuwa Annabi Dawud alaihi salam. Dan an ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, sannan sai aka kawo kisar kuma aka ce a ciki ga Annabi Dawud. Wa innaka laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni. Sai Allah ce.